In Allah ya sa da shi da baban gwamnati Muharram, mataimakin shugaban karamar hukuma, da izinin lahi kafin ƙarfe 12 na rana jam'iyyar APC za ta ci akwatin gaba. Sunana Honorable Yushau Aminu, kansilan mazaɓan Kajuru, kuma ɗan takarar kansila a mazaɓan Kajuru.
A yau dai ba ka tuta da aka yi tabbatar da cewa kai ne za ka yi takara a zaɓe. Me za ka ce?
To gaskiya ba ni da wani kalma da zan ce sai dai in gode ma Allah, in gode ma al'umman mazaɓan Kajuru da Kajuru Local Government da jihar Kaduna gabaki ɗaya. Godiya ta musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, wato Right Honorable Ibrahim Gajere, bisa namijin ƙoƙari da yake yi don tabbatar da jam'iyyar APC ta kawo. Mun yadda da jagorancin shi, mun kuma yadda da shigan shi APC alheri ne da jihar Kaduna da ƙaramar hukumar Kajuru gabaki ɗaya.
Ya kake ganin kamun ludayin jam'iyyar taku idan Allah ya kai masa sati 2 mai masu zuwa?
To kamar yadda na faɗa maka, in Allah ya so ya yarda, Kajuru Local Government gabaki ɗaya ta koma na APC. Ba dun komi ba saboda kyakkyawan shugaba da aka sa, wato Honorable Doda Madaki. In Allah ya so ya da shi da baban gwamnati Muharram, mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, bi iznillahi kafin ƙarfe 12 na rana jam'iyyar APC za ta ci akwatin ta gaba.
Wani kira za ka yi da al'umman gunduman Kajuru?
To kira ga zamu yi da al'umman mazaɓan Kajuru, kamar yadda kuka sani mu masu son zaman lafiya ne, kuma a koda yaushe mukan ce muku ku tsaya, in aka zo zaɓe ku kare kuri'an ku, kaɗa ku koma gefe ku tare ku raka ku jira. Mun san in Allah ya so ya yarda akwatuna takwas da muke da shi a mazaɓan Kajuru, APC ne za ta ci daga ciyama har kansila. Muna godiya.
Honorable Sunday Musa. Eh? Ɗan takarar kansila Kufana Ward.
To me za ka ce bayan da yanzu aka tabbatar da cewa kai ne za ka yi takara a zaɓe?
Gaskiya ina farin ciki da godiya ga Allah da wannan daman da ya bani. Yanzu ni addu'a na ina roƙon jama'a su bani goyon baya mu ga mun cima kanmu buri a wannan tafiyan.
Kana ganin cewa a ranar 19 ga wata jam'iyyar ku za ta kai labari?
Da izinin Allah. In Allah ya da za mu kai labari.
Kira kake da shi ga magoya bayan ka, musamman 'yan jam'iyyar APC?
Magoyan bayana ina kira saboda su zo su taya ni mu nema jama'a saboda mu ga mun samu cin gaba akan wannan tafiyan.
Ni ne mai suna Barnabas Dankaka daga ƙaramar hukumar Kajuru a mazabar Buda Ward.
Gashi yanzu kai ne ɗan takara, a me za ka ce ga 'yan jam'iyyar ku?
Ina kira ga al'ummarmu gaba ɗaya da waɗanda mabayan jam'iyyar APC ba su sani cewa wannan gwamnati na Senator Uba Sani ba kamar gwamnatin da ta wuce baya ba. Wannan sabuwar gwamnati ne waɗanda ta sa al'umma a gaba, waɗanda kuma ta sa abubuwa na more rayuwar al'umma a gaba. Saboda haka kira ne ga matasa domin su shigo su ba da gudunmuwarsu domin su tabbatar cewa wannan jam'iyya ta samu karbuwa, ta ci zabe a ranar 19 ga wannan wata. In suka yi saki suka bari jam'iyyar nan ta faɗi zabe, to ina tabbatar muku wahalanmu sai dai karuwa take. So wannan gwamna, wannan jam'iyya shine za ta cire mana kise a wuta. So ina kira ga goyon baya, ku goyi baya wannan jam'iyya domin mu kai ga nasara.
Da farko dai sunana Bashir Isa, aspirant councilor, Kasuwan Magani Ward, Kajuru Local Government.
Yau aka tabbatar da kai a matsayin ka takara.
Gaskiya I'm very happy. Ina farin ciki sosai, sai nake ganin kamar ma an rantsar da ni ne, saboda yawan jama'an da na gani kawai sai nake ganin kamar duka Kajuru Local Government duka za mu a zaɓi APC a yanda kawai nake gani.
Me fatan ka ga 'ya'yan jam'iyyar ku?
Gaskiya fata na, muna fata na farko idan Allah ya ba mu nasara kowa ya amfana da wannan nasaran, kuma kowa ya ce gara da aka yi wannan gwamnatin.